Gasa uku ce za a yi ta zuwa huɗu a wurin. Za mu yi bench press, za mu yi squatting, za mu yi deadlift. Nauyi ne kawai za a zuba shi ka ɗaga in ka kai, in kuma ba za ka iya ba, in wani ya ɗaga yanda ya fi naka, ya ci ka wasa. A gaban 'yan kallo da jama'a da kowa da kowa. Halin da muka tsinci rayuwarmu yanzu a ciki na daba da irin abubuwan nan, wajen tsare unguwarka da tsare gidanku da kare martabar societynku kuma da ƙara lafiya. Yanzu dai kamar mu yanzu nan in ka kalle mu ka san kamar wannan yanzu misali Uban Zare, ai ba za a je a shiga cikin gidansu ba in dai yana nan. Kuma Uban Zare lafiyayye ne, lafiyayyu ne mu, alhamdulillah. Zai ƙara mana ingancin lafiya. Muna so matasan Kano da arewacin Najeriya gaba ɗaya mu aje ɗabi'an nan ta shaye-shaye, mu zo mu haɗe kanmu guri guda don mu samar da kyakkyawar al'umma.
To za mu so mu ji cikakken sunanka da kuma ƙungiyar nan ta.
Ok, na farko dai sunana Tahir Muhammad Dorayi, kuma ƙungiyar mu sunanta Kano State Body Builders.
Na'am. Kai ne shugaba na ƙungiyar?
A'a, memba ne ni ma a cikin wannan ƙungiyar, ko wakili ne yanzu aka wakilta ni.
To yau ga ka a Freedom Radio Nigeria, me ke tafa da kai a taƙaice?
Abin da yake tafe da mu ɗaya ne zuwa biyu. Competition ne za mu yi da mutanen Kaduna da mutanen arewacin Najeriya. Wasa ne za mu yi wanda ba a taɓa yin irin shi ba a cikin arewacin Najeriya. Farko abin a harkan TikTok muka fara shi, wani ɗan Kaduna mai suna Bala Ibrahim ya challenging ɗinmu. Da ya challenging ɗinmu sai muka karɓi challenge ɗin nashi. Ya ce ya isa zai fito ya buga da Kano.
Ma'ana ya ƙalubalance ku kenan a wannan harka ta daga ƙarfe ko cin ƙarfe.
Ya ƙalubalance mu. Wannan haka yake, ya ƙalubalance mu. Kuma kamar yadda ka sani an ce Kano ko da me ka zo an fika. Bala ya ƙalubalanci Kano, kuma mun karɓi challenge ɗin shi. Za mu buga wannan wasa insha Allah.
To yanzu abin ne ya fara kenan a ƙarami a TikTok kamar yadda ka faɗa, yanzu ya zama babba kenan.
Eh, abun ne ya fara a ƙarami a ƙarami tun muna shiriri ta har muka ɗau abun serious.
Ba iya Kano da Kaduna za a yi ba.
Ba iya Kano da Kaduna za a yi ba, har arewacin Najeriya mun buɗa musu dama da za su shigo a yi gasar, a yi wasan.
Kowa su kawo nasu ƙarfafa masu ƙwanjin su zuwa buga da su.
Kowa ya zo a yi wasan da shi.
To kamar ya aka tsara wasan yadda zai kasance? Dan ba za a yi ko kuma ƙarafan za a ɗaga?
Ai mu ba ma dambe, ba 'yan dambe ba ne ba mu body builders ne. Ka gani, Kano State Body Builders. Mu gina jiki muke yi. Ƙarafuna muke ɗagawa masu nauyi. Gasan mu gasa uku ce za a yi ta zuwa huɗu a wurin. Za mu yi bench press, za mu yi squatting, za mu yi deadlift. Nauyi ne kawai za a zuba shi ka ɗaga in ka kai, in kuma ba za ka iya ba, in wani ya ɗaga yanda ya fi naka, ya ci ka wasa. A gaban 'yan kallo da jama'a da kowa da kowa.
To kamar ya kuka tsara wasan, za a yi shi ne a wani wuri na musamman domin mutane su je su kalle ku, ko kuwa dai a'a kawai a inda kuke naku training ɗin kuka gayyaci su waɗannan mutane su zo a gwabza?
Ƙwarai kuwa. Wannan wasa za mu yi shi ne a cikin Indo Stadium ta Kano. Insha Allah ɓangaren basketball a nan za mu yi wannan wasan. Sannan wasa ne da ana gayyata kowa da kowa, da maza da mata, ba mu ɗauke kowa da kowa ba. Akwai ɓangaren maza daban za mu ware musu kujerunsu, akwai ɓangaren mata daban za mu ware musu kujerunsu in Allah ya yarda.
Irin Hisba hota kenan da ake cewa. To akwai
Kowa daban-daban.
tsarin karɓa ko ba da abin sadaka kamar yadda ake tsara sauran wuraren wasanni, zaka ji wani wuri an ce wurin shiga kaza ne ko wurin abin kalla kaza ne?
Eh, gaskiya dai da yake dai harkar tamu dai ba wai takurawa muka yi ba. Abinda muka saka kuɗin tiket ₦500 ne. Ba wai da yawa ba, 500 ne kuɗin tiket ɗin shiga wannan gurin. Muna sai da tiket ɗin online kuma muna sai da shi a bakin gate.
To zuwa yanzu kamar akwai wani abu da kuke so ku nuna al'ummar jihar Kano ko al'ummar arewacin Najeriya game da ita wannan harka ta gina jiki da yasa za ku shirya wannan gasa ko kuwa?
Ai ba iya al'ummar jihar Kano ba, gaba ɗaya matasa muke so mu wayar da kansu akan harkar ɗaga ƙarfi. In mutum yana shaye-shaye ko kuma yana yin wasu halaye na banza na wanda ba su da kyau, in dai har zai fara ɗaga ƙarfe, to shaye-shaye baya haɗuwa da ɗaga ƙarfe. A gani yanzu na ɗau shekaru da yawa, ga mutanen mu ma duk mun ɗau shekaru da yawa muna body building. In dai za ka yi wani mu'amala da wani hayaƙi ko wani abu, ba za ka taɓa haɗa shi da ɗaga ƙarfe ba, sai dai ka aje ɗaya ka ɗau ɗaya. Muna jan hankalin matasa saboda inganta lafiyarsu, su zo mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yi wannan harka ta motsa jiki ta ɗaga ƙarfe. Yana ƙara lafiya, yana ƙara wa jiki
Ƙwari.
kumari da Kawai dai in aka ganka an san ka wuce raini.
Yanzu a iya cewa kenan idan kamar a baya aka samu wasu matasa na cewar suna so su yaƙi shaye-shaye da suke amma sun kasa. Kila da a ce kana ganin za su rungumi wannan harka ta ɗaga ƙarfe ko cin ƙarfe, za su rabu da wannan ta'ada kenan.
100% ma, insha Allah.
To yanzu yaushe za a yi wannan gasa?
Wannan gasa za mu yi ta ranar 5 ga sallah, wannan babbar sallar da muke ciki. Insha Allah, wannan sallar da za ta zo, babbar sallah, 5 ga sallah. Insha Allah.
Rana ɗaya za a yi a gama ko akwai?
Eh, muna ta kan tsarin shishirya abubuwan, saboda mun shigo da sauran jihohi da 'yan cikin Kano da arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Muna tunanin kwana 2 za mu yi muna yin wannan wasa, amma in bai yiwu ba ƙungiya za ta zauna akan wannan abu, in zai yiwu a yi shi a wuni ɗaya a gama gaba ɗaya. Insha Allah.
Yanzu idan wani a can gefe da yake wannan harka ta gina jiki ko a ƙera jiki kuma baya cikin ƙungiyar ku yana so ya halarci wannan gasa, ya zai kenan?
Eh, mun ba su dama. Duk wanda yake a cikin jihar Kano, kaga kamar shi Bala da ya kalubalance mu, Kano ya kalubalanta ba mu ya kalubalanta ba. Mun ba da dama duk wanda yake ganin zai iya ba da gudunmawa yana cikin Kano, wataƙila mu muna ɗaga ƙarfe a wani gefen ba mu san shi ba, shi ma bai san mu ba, amma zai gani a social media ana wannan abu. Mun ba da dama in dai mutum zai iya ba mu gudunmawa ya zo mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da shi, saboda jihar Kano ba iya jihar mu bace, kuma ba mu ce mu muka fi kowa a Kano a wajen ɗaga ƙarfe ba. Mun ba wa kowa damar sa ya zo mu haɗa kai da shi, mu haɗu mu yi tafiya guda ɗaya. Kuma in Allah ya alhamdulillah zan ce muna ta samun ci gaba akan wannan abu da haɗin kan mutanenmu masu ɗaga ƙarfe.
Wato kana so kenan nan gaba kamar yadda ake gasa ko wasanni na su ƙwallon ƙafa da sauransu, ita ma wannan harka ta motsa jiki ko gina jiki a riƙa sa ta jerin waɗannan wasannin kenan.
Insha Allah, musamman ma a arewacin Najeriya da ba a yin haka, muna so a sa. Saboda a jikin banan mu ma da abubuwan mu zaka ga wannan an sa first time kenan. Insha Allah duk shekara za mu yi wannan wasa. In Allah ya yarda.
Amma wannan ƙungiya taku akwai sa hannun gwamnati ko kuma wani ɓangare na gwamnati a ciki, tunda kun ce abu ne da za ku riƙa wakiltar Kano ba ma yanzu ba kan nan gaba?
Of course. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Wannan ƙungiya tamu akwai sa hannun gwamnati a ciki, kamar yadda kowa da kowa ya sani. Akwai sa hannun gwamnati, mun zauna da kwamishinan wasanni, mun tattauna, an ba mu gudunmawa 100%. Alhamdulillah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Yana daga cikin burin wannan ƙungiya mu ƙara nusar da matasa kan harka da suke na shaye-shaye. Muna so mu haɗa kan matasa ga baki ɗaya wuri guda, su bar shaye-shaye su zo su haɗu da mu, mu ba su gudunmawa yadda ya kamata da shawarwari yadda za su kauce wa wannan mummunar ɗabi'a. Sannan akwai bodybuilders wanda suke a gefe-gefen gari da wanda ba ma su san mu ba, ba mu san su ba. To duk wanda yake buƙatar ganin mu zai iya zuwa Ja'en nan opposite gidan man ɗan Marina, a nan gidan gym ɗin mu yake. Za mu ba shi shawarwari da yanda zai yi ya gina jikinsa da abubuwan da suka dace insha Allah. Da wanda yake burin ma zai fara, bai taɓa yi ba zai fara, to ya zo ya same mu, insha Allah za mu ba shi shawarwari yanda suka kamata da kuma hanyoyin da ya kamata ya bi. In Allah ya yarda a sauƙaƙe zai samu abin da yake so. Kuma daga cikin ƙarin bayanin da nake so na yi muku, kun ga wannan harkar na motsa jiki na bodybuilding zai taimaka muku gurin misali halin da muka tsinci rayuwarmu yanzu a ciki na daba da irin abubuwan nan, wajen tsare unguwarka da tsare gidanku da kare martabar society ku, kuma da ƙara lafiya. Yanzu dai kamar mu yanzu nan in ka kalle mu ka san kamar wannan yanzu misali uban zare, ai ba za a je a shiga cikin gidansu ba in dai yana nan. Kuma uban zare lafiyayye ne, lafiyayyu ne mu alhamdulillah. Zai ƙara mana ingancin lafiya. Muna so matasan Kano da arewacin Najeriya gaba ɗaya mu aje ɗabi'an nan ta shaye-shaye, mu zo mu haɗe kanmu guri guda don mu samar da kyakkyawar al'umma.
To da ƙarshe me za ka bayyana al'ummar jihar Kano ko menene saƙonka ga waɗanda ma suke kallon ka baki ɗaya?
Yawwa, daga ƙarshe dai saƙona ga al'ummar jihar Kano, ku kwantar da hankalinku. In Allah ya yarda za mu yi iya ƙoƙarinmu saboda mu ƙwato wa jihar mu 'yancinta na wannan challenge namu da Bala yayi. In Allah ya yarda za mu share muku kukanku, za mu share muku hawayenku, kuma za mu tabbatar mai da Kano ko da me ka zo an fi ka insha Allah.